Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. To, da farko yau za mu fara da jaridar Coin Telegraph, inda suka kawo labarin cewa wato fa wannan katafariyar exchange ta Binance ta yi banning na wannan wato bankin na ƙasar Venezuela mai suna Banco daga wato P2P services nata sakamakon wasu dalilai. Sai kuma nan inda ita jaridar Coin Telegraph ɗin suke tattaunawa wato da wasu manyan traders a kasuwan cryptocurrency da kuma hedge fund managers da kuma irin manyan wato manazarta masu bincike a cikin kasuwar, inda suka tattauna da su dangane da wato yadda suke shirye-shirye na wato shiga wato next bull run da za a shiga, wadda kusan galibinsu suka fi raja'a zuwa cewa wato fa zai kasance farko-farkon shekarar nan ta 2024 da za a shiga, wadda kusan duk da akwai masu hasashen ba haka ɗin ba, wadda kusan galibinsu sun fi tunanin haka ɗin, wadda kusan suke ganin next bull run zai zama wato wani yanayi ne wadda zai ba da damammaki a cikin kasuwan cryptocurrency yadda ya kamata ɗin. Sai kuma nan inda wato wani labari wadda ya kawo canji a cikin kasuwan cryptocurrency, wadda wannan kamfanin na Grayscale ya yi nasara a kan wannan hukumar ta SEC a shari'ar da suke yi dangane da wato application nasu na Bitcoin ETF, wato spot Bitcoin ETF application nasu da suke ta shari'a dai, da wato suka yi ƙaran hukumar SEC a kan wato rejecting da ta yi, wadda kusan kuma suka yi nasara. Sai kuma nan inda wato fa akwai yiwuwar wannan katafariyar exchange ɗin ta Binance ta janye daga ba da services ma wa ƙasar Rasha sakamakon takunkumi daga wato ƙasashe daban-daban, musamman ma wato ƙasar Amerika yadda ta kunno kai a kan lamarin, wadda sakamakon haka akwai yiwuwar ita wannan exchange ɗin ta janye ɗin. Sai kuma nan inda wato Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato fa Department of Justice na ƙasar wato Amerika sun buƙaci kotu da ta dakatar da wato masu ba da shaida na wato wannan wanda ya kafa wannan exchange ɗin ta FTX, wato Sam Bankman, daga ba da shaida ɗin sakamakon wasu dalilai da kuma wani salo da suke so su bi a kan wato shari'ar, wadda kusan shari'ar yana wato har yanzu dai ba a zo an fara ta ba, wadda yanzu dai an je an kulle sa, sai ranar da za a fara shari'ar za a zo a ci gaba. Sai kuma nan inda wato fa wannan katafariyar exchange ɗin ta ƙasar India mai suna CoinSwitch wato fa za ta ɗan kakkaɓe, za ta rage ma'aikatanta sakamakon yanayin kasuwa, wadda kusan ana samun exchange da ɗan dama sukan yi haka sakamakon yanayin kasuwan, babu abin da su ma exchange ɗin suke samu, balle kuma su sallami ma'aikatan nasu. Wadda kusan ba a taɓa biya waɗanda wadda ta jijjiga mutane kusan aka ji ba daɗi kamar ita wannan ɗin ba. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato fa babban wallet na biyar wadda yake riƙe da bitcoins mai yawa, wato fa ana tunanin yana ƙarƙashin iko ne na gwamnatin ƙasar Amerika, wadda kusan a wani report da Pixel suka bayyana, wannan wallet ɗin yana ɗauke da bitcoins ƙwaya 94,643, wadda darajar shi wato ta kai dala biliyan 2 da miliyan 457, wadda kusan ake tunanin wannan wato wani bitcoins ne wadda ita ƙasar Amerika ta ƙwace daga wajen wato hacker ɗin nan wanda ya hacking na wato na exchange ɗin ta Bitfinex a 2016, wadda kusan ake ganin wannan shine wallet ɗin, wadda har yanzu dai babu tabbaci, ba a tabbatar da mai wallet ɗin ba. Sai kuma nan inda wato fa wannan wallet ɗin mai suna One Inch wato fa sun kwakwasa Ethereum, wadda wato ko kuma wato suna riƙe da Ethereum wadda darajar shi wato ta kai dala miliyan 10.
Wadda shi ma wannan wani nasara ne. Sai kuma nan inda wato wannan coins mai suna XD, wato XDC, wato fa kusan ya ba da riba da kaso 15 a rana ɗaya, inda wasu coins ɗin ma suka ɗan biyo bayansa. Daga ciki akwai wannan coins mai suna Cube na Cube Finance. Sai kuma nan inda fa wato sakamakon labarin nan da aka ji na cewa kamfanin nan na Grayscale ya yi nasara a kan wannan hukumar ta SEC ta America, wato Security and Exchange Commission, wato fa har wato hannun jarin wannan exchange ɗin ta Coinbase ya tashi da kaso 15, wadda kusan za mu zo mu ji a gaba. Wadda gashi nan shi ma wannan coins ɗin mai suna Bitcoin Cash ya tashi da kaso 17 sakamakon nasarar, wadda dai kusan gashi nan shi ma dai babban oga Bitcoins ya motsa sakamakon nasarar, wadda dai kawai za mu ce kasuwar kwacokam dukanta ta motsa sakamakon nasarar. Shi yasa na ce labari dama mai daɗi a kasuwar cryptocurrency. Sai kuma nan inda wato fa a wannan watan na August whales sun kwakwasa wato Ripple, wadda wato darajar shi ta kai wato dala miliyan 899, wato wadda ya kai coins ɗin ƙwaya biliyan 1 da miliyan 700 kenan. Sai kuma nan inda wato fa Today suka kawo labarin cewa wannan katafaren exchange mai suna Bitstamp wato ta dakatar da trading na Solana da kuma Polygon Matic da kuma Chiliz, wato wannan coins na Chiliz, wato coins ƙwaya uku kenan, wadda amma ba gaba ɗaya ba illa ga wato mazauna ƙasar Amerika, wadda sakamakon wasu dalilai da ita exchange ɗin ta bayyana. Sai kuma nan inda fa wato wannan coins ɗin na Doge ya motsa ya ba da riba da kaso 4.4, wato bayan ya wato wannan wato application ɗin na X, wato Twitter kenan, wadda aka fi sani da Twitter a da, ya samu crypto payment license daga wato wani state ɗin na ƙasar Amerika, wadda sakamakon haka wannan coins ɗin na Doge ya motsa sakamakon irin dai alaƙarsa da take wato take da ƙarfi da Elon Musk, wato shi mamallakin Twitter ɗin. Sai kuma nan inda wato fa Shibarium Bridge an gwada shi ya yi aiki, wato bridge na wannan network ɗin na Shibarium kenan, an gwada shi ya yi aiki yadda ya kamata, inda aka gwada shi practically, wato wani software engineer ya gwada shi yadda ya kamata, aka yi shi kuma wato zahiri ba a samu wata matsala ba, wadda shi ma wannan nasara ne sosai sosai. Sai kuma nan inda jaridar Udo Today suke wato celebration, wato na murna na kaiwa wato 8,000 followers, wato followers 8,000 a Coin Market Cap, wadda wannan muma muna taya ku murna sosai sosai yadda ya kamata. Duk da ai muma ana ba mu bayanai, dole ne mu taya ku murna, muma muna taya ku murna. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin. Allah ya ba mu sa'a.